Masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani, motsa jiki wani abu ne wanda ke da matukar mahimmanci a jikin ɗan adam, kuma babban burin kowane ɗan adam ya ga cewa yana samun garkuwa mai kyau a cikin jikin shi. To, a shirin Gari Ya Waye a yau mun garzaya wato Murtala Square a nan cikin garin Kaduna, inda ake gudanar da motsa jiki daban-daban domin samun garkuwa da lafiya mai kyau a cikin jiki. Don haka ba za mu cika ku da surutu ba, bari ku ji yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma waɗanda suka jajirce domin motsa jikinsu kuma su samu lafiya a garkuwan jikinsu. Bari ku ji yadda muka zanta da waɗannan al'umma mabambanta.
Suna Alhaji Kabiru. Abin da ya kawo ni shine tsohon motsa jikina don samun lafiya da ƙarfin jiki da kuma ainihin guje ma wasu cututtuka da ka iya samuna wanda ban shirya ba. Dalili kenan da ya sa na ce to bari rinka fitowa na creating time ko kuma na samu lokaci a cikin al'amura na yau da kullum, ya kasance wannan lokacin ba zai dan wani abu ya sha min gaba ba. Shi ne lokacin da zan fito ina motsa jikina don samun lafiya. Dalili kenan. Akwai wani tunani irin na al'umma, so da yawa idan ka ce mutum ya zo ya motsa jiki, shi yana kallon kawai zai ta gudu ne. Muna samun wannan issues da mutane, musamman a gurin aiki da sauransu. Kaji mutum ya ce ka haka kawai zai kama gudu haka waye da sauransu. Ba haka bane. Idan ka zo motsa jiki, akwai abubuwa ire-ire. Tafiya wannan kawai motsa jiki ne. Akwai abubuwa daban-daban wanda yake ba gudu bane.
Sunana Samira Suleiman. To, na zo nan ne in zo motsa jiki don na gan abin da yana baka dai lafiya sosai. Kamar ni yanzu ina da ciwon da ake ce asma, amma tun da na fara ba na jinta. Ni ma na ga muku shekara na ta kai 50 ma ba za ku ɗauka ba, kuma ina da yara uku. Amma shi wannan wasan nan da muke yi sai mai da kayaniya, kuma da yawa abubuwan da yake yi, ka san kana shekara 50 irin giwon ka na ciwo, su arthritis ɗin nan baka samuwa. Yana da kyau mata su zo suna motsa jiki, don wasu lokaci ma zama a gida ma sosai ma sai ka ji jikinka ma ya gaji. Sai shine abin da ake cewa Bature yanzu suke ce depression. Ka ga wani ya ce shi zuciyar shi baya jin daɗi, sai ka ji wani ma an ce ya sha magani yana sai mutu. Amma kana wasa haka, yawanci zai fidda maka duk abin da yake jikinka, duk tunani ma zai fita, zaka ji daɗi, zaka ji jikinka lalau. So ina so 'yan mata na, 'yan uwana su fito a zo a yi, ko da ma da hijabi na ka shigo nan ma, masu hijabi kowa suna exercise, ba wai ka zo ka da jikinka ba, ko da hijabi zaka exercise ɗinka da kyau.
Sunana Bala Musa Abubakar Dijango. Na zo motsa jiki. Mun fi shekara 35 muna tare. Yanzu ka gan shekaru na ya ja, amma dai ga nan kamar yaro. Muhimmancin motsa jikin kenan. Duk general exercise. Kuma wani sa'in muka gama general exercise suna zuwa buga ƙwallo.
Sunana Ismail Abubakar, Malam Ismail Adedoyin. Na zo ne don motsa jiki, kuma saboda mun saba muna zuwa kowane lokaci aka, kuma idan muka zo muka yi, alhamdulillah, muna jin jikinmu, muna jin lafiya a jikinmu, kuma muna samun karin lafiya kuma. Ta gaskiya ni zan ba al'umma shawara, duk wanda Allah ya ba shi iko da ƙarfin zuciyan zuwa ina wannan abun da ake yi, ina bukatansa. Saboda kamar da rayuwa yake yanzu, mutane suna fada akan ƙananan ciwo wanda bai kamata ba. Amma idan mutum yana yin wannan training, irin ciwon hawan jini, ciwon shuga, duk wannan abubuwa, insha Allah mutum zai samu sauƙinsa.
Sunana Abbas Ibrahim. Mun zo motsa jiki. To ai a irin matsayi irin na shekaru irin namu, motsa jiki yana da amfani matuƙa, yana ƙara mana lafiya da kuzari da abubuwa da yawa. Yauwa, za ka ganka ko da yaushe kana da fit a jikinka.
Sunana Alhaji Awwal, amma wanda aka fi sani da Awwal Muhammad, wasu kuma suka min inkiya da Bajiyo. Abin da ya kawo na zo ne a motsa jikina, saboda ka san motsa jiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya zama fit kuma ka samu lafiya a jikinka. Abin da sana ce maka, za ga mutane wasu masu kuɗi, Allah ya hore musu duk abin da ka sani a duniya, Allah ya ba su, amma za su je likita ya gwada su, ya ce sai sun je sun motsa wannan jikin, ya fi duk wannan abin da suka mallaka. Kaga an ka duba wannan abu, za ka san cewa mahimmancin motsa jiki ya fi komai. Tabbat ai kafin yi magana, duk abin da nake son faɗa a tambaye ka, ka riga ka faɗe shi. Wannan abin da ka faɗa haka yake, haka yake, kamar yadda ka ce wannan Motsa jikin shine ya fi komai ba da garkuwa ga duk wata cutar za ta kama mutum, musamman abin da ya zama ruwan dare, wanda shine malaria, wanda shi yana kashe manya, yana kashe yara. Malaria, typhoid, wanda in yi worse zai zama typhoid, kuma shine ainihin farkon na manya-manyan cutuka wanda ke damun mutane. To in ka riga ka kore shi, to kaga insha Allah sauran abubuwan kuma shikenan ba su samu waje ba, inda ba na kaddara ba kuma.
To alhamdulillahi, masu kallo da saurare, kun ga inda muka shiga lungu da sako na nan Murtala Square, inda muka ji ta bakin wato al'umma mabambanta akan mahimmancin motsa jiki. To ba nan firan ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za ku ji yadda za mu ƙara garzayawa ɓangaren likitoci mu ji ta bakin su akan mahimmancin motsa jiki. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.